Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, ina so ne in ɗan yi wani ɗan faɗakarwa ne ko kuma ɗan yi ɗan wani jawabi ne akan abubuwan da suke faruwa wato a wannan ƙasar tamu mai albarka, Najeriya. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi, abubuwan da suke faruwa a Najeriya, idan kuka zauna kuka nutsu, kuka yi lissafi, kuka ga duk wannan kidnapping ɗin da ake yi da kashe-kashen mutane da ake yi da wani menene da wa'yansu abubuwa na sacrifice da menene, wallahi duka ba laifin kowa ba ne. Wallahi laifin magabata ne, laifin gwamnati ne, wallahi laifin gwamnati ne. Saboda me? Saboda gwamnati ta bar matasa babu aikin yi, babu komai, kowa daga kanshi sai iyalin shi. Saboda haka manyanmu, su shugabanninmu, wallahi duk su suka jawo wannan abu. Babu tausayi, babu tallafawa na ƙasa, babu komai. Shi sa duka abubuwan da kuka gani wallahi tallahi suna faruwa a Najeriya, wallahi duk laifin shugabanni ne. Babu wani wanda Allah ya ɗorawa wannan abubuwan da kuke gani yana faruwa illa shugabanni. Saboda haka shugabanni, wallahi ku ji tsoron Allah. Ina ba ku shawara, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da ke faruwa, wallahi tallahi, da taɓarɓarewar komai a Najeriya laifin ku ne. Kuma especially mu an raina mu ne 'yan arewa, an raina 'yan arewa ne. Ina gaya muku, 'yan arewa an raina mu. Saboda me? Ana ganin mu mu ne daƙiƙai, jahilai, ba mu san abin da muke ba, ba mu yi karatu ba, ba mu yi waɗansu abubuwa ba. Saboda haka ka duba ka gani yanzu, dan Allah, wai har taɓarɓarewar tsaro ta kai wai ana kidnapping ɗin jami'an tsaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. This is bullshit, man. Wai Najeriya ta kai lalacewar da wai ana kidnapping ɗin police? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin ƙasa ce saboda Allah da Annabi? Ƙasar da ba tsaro, ba komai, wai police, saboda Allah ana kidnapping ɗin. Sannan kuma jama'a, ku duba wannan bawan Allah Zulum, Allah ya saka masa da alkhairi. A duk cikin gwamnonin Najeriya, wallahi babu wanda yake aiki kamar Zulum. Kuma inda sun san cewa abin da Zulum zai yi saboda Allah zai yi, wallahi tallahi mutanen nan ba za su bari a zaɓe shi ba. Amma da yake Allah ya san nufin shi, ya san zuciyar shi, ka duba ka gani, sai ya kwantan ɓauna, Allah ya bashi mulki. Ka duba irin abubuwan da yake. To yanzu ka duba setup ɗin da aka shirya. Zulum kana tare da jami'an tsaro, yana tare da komai. Saboda me za su tafi wannan garuruwan da aka buɗe a Baga, wai kawai 'yan Boko Haram suka zo suka kawo musu hari? Allah Ubangiji ya sa baya ciki. Kuma da Allah ya, wallahi tallahi nake gaya muku, wallahi akwai wani abu, akwai wata maƙarƙashiya. Mu da 'yan arewa ake so a gama da mu. Kuma Allah ya fi ku, Allah kuma ya isa, Allah sai ya saka mana. Wallahi tallahi ba ku isa ku kashe mu da ranmu ba, sai Allah ya ɗauki ranmu. Saboda me? Saboda ku daga ku sai 'ya'yanku. Kuma wallahi tallahi 'yan Najeriya, zan gaya muku, zan ba ku shawara akan abubuwan da ke faruwa. Kuna ganin cewa yanzu abu idan ya faru na wannan EndSARS ɗin da ya faru farko, ya zo malamai suka taso a arewa suna ta maganganu, suna ta waye da sauransu. Wallahi tallahi 'yan arewa, wallahi tallahi ku ake cuta. Later on za a je a zauna meeting da su waɗannan mutane, a san abubuwan da za a musu, ku kawai a manta da ku, ba wani zancen. Ka duba duk wayansu abubuwa da suke Najeriya ya yi tsada, komi ya yi tsada a Najeriya. Ina talaka zai sa kanshi? Kuma shugabanninmu ba sa jin magana ne, shugabanninmu ba sa jin magana ne.
Sai lokacin da wai abubuwan nan da ya faru na wannan zanga-zanga EndSARS, wai sai kaga wai akwai wani jahilin ɗan siyasa da ya fito yana magana wai jama'a a kwantar da hankali, kar a tada hankali. Gidajen shi nawa a Kano? Kai ya raina wa mutane hankali mana. We are not illiterate, we know what we are doing. Saboda haka kar ka raina mana hankali, ka fito kana wani kariya wani jahilin daƙiƙin ɗan siyasa wanda ko mu aka ba kujerar nan sai mun yi abin da fiye da yadda zai yi, saboda me? Ya samu ƙauyawa yana mulkar su. Wallahi abin da Najeriya take ciki, wallahi baƙin ciki mutum yake ji, kamar zai ya zai da kanshi ne. Duk komai ya taɓarɓare. Wai ka duba classes, wai ajujuwan da su waɗannan mutanen da suka yi karatu a ciki, wai yanzu wai kiwon awaki, wai Fulani ne suke zuwa wai da shanu suna ajiyewa, suna kiwon shanu a cikin classes. Saboda me? Ko ina ya riga ya lalace, everything has totally collapsed. Me ya haka Najeriya? Ya menene Najeriya? Wallahi tallahi Najeriya ko Allah ya albarkace mu da komai da komai da kuka sani, fiye da yadda ba ma zato. Amma wai shugabanni 'yan kalilan sun zo sun daddanna komai, sun kare komai. Mu mun rasa wai mu miliyoyin mutane kawai sai dai a zo a mana a ba mu baki a ku yi haƙuri, Allah ya wannan din ya la'anci mai tada fitina, fitina a kwance take, kaza kaza kaza. Bayan mu ana cutan mu, ana cinye mana hakkin mu, hakkokin ɗan Najeriya. Wallahi tallahi jama'a, Turai yanzu abubuwan da ake, wallahi duk ɗan ƙasa ana biyan shi kuɗi. Wannan shine na ɗan ƙasa ake ana ba shi kuɗi, duk da waɗannan mutanen ba musulmai ba ne. Amma mu 'yan Najeriya, especially mu 'yan arewa, wallahi an masifar raina mu, an bala'in raina mana hankali. Wallahi gwamnatin Najeriya sun bala'in nuna raina mana hankali, suna ɗauka cewa mu ba mu san me muke yi ba, kuma su suke raina wa kansu hankali. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Ga duniyan nan, ku yi mu gani in za ku tabbata a duniya, ku yi ku zauna ku ta cin hakkin jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.